Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu rayuwa da lafiya, kuma za mu ci gaba da inda muka tsaya. Akan abin da ya shafi a batun azumi, kamar yadda jiya muka karanta wasu abubuwa guda tara wanda ya zama wajibi mutum ya kame da su. Idan mutum bai kame kansa daga waɗannan abubuwan ba, to ma bai shigo cikin da'irar azumi yake yi ba. To yau kuma za mu karanta wasu abubuwa guda 10. Wayannan abubuwan guda 10 su ne sharaɗan ingancin azumi. Wato ko ka yi azumin, idan baka cika wayannan sharuɗan guda 10 ba, to azumin bai ba. An fuskanta ko? Abu na farko malam yake cewa shine al-islam, musulunci. Dole ne ya zama mutum musulmi ne. Kenan yanzu idan kafiri yayi azumi, azuminsa bai ba. Idan kafiri yayi azumi, azuminsa bai ba. Sannan kuma in bai ba kuma sai an tambaye shi me yasa bai ba. In yayi kuma bai ba. Saboda haka sharaɗin ingancin azumi shine musulunci. Abu na biyu kuma shine imani. Dole ne mutum ya zama musulmi ne, sannan kuma mai imani ne. Abu na uku shine al'aqal, hankali. Wato mutumin da ba shi da hankali, ko ya yi azumi, azumin bai ba. Ko da ma ya yi azumin, azumin bai ba. Misali, a ce mutum yana da mai taɓin hankali a gida, idan watan Ramadan ya kama sai ya hana shi abinci har sai magariba in ta yi, da ma'anar ya yi dole sai ya azumi, to dai bai ba. In dai mutum ba shi da hankali, to ko ya yi azumin, azumin ma bai ba. Sannan abu na huɗu shine rashin suma, wato mutum ya zama ba a suma yake ba. Allah ya tsare, inda a ce mutum zai zamana tun kafin hudowar alfijir har zuwa magariba ya suma, bai abun nan ba, bai farfaɗo ba, to idan ya farfaɗo sai ya rama wannan azumin na wannan ranar, saboda bai azumin nasa bai ba. Sannan kada mutum ya kasance matafiyi ne shi, kar mutum ya zama matafiyi ne. So da yawa mutane suna cewa su sai sun yi azumi, kuma alhali suna halin tafiya. Ita tafiya, in dai mutum tafiyar da za ka yi ta kai kilomita 45, kun gane ko? Kilomita 45, to dole ne za ka sha ruwa. Kuma sannan ruwan nan idan za ka sha, ba fa daga gidanku za ka fara shan ruwa ba, sai ka zo gurin da ake ce mishi haddut tarakkus. Misali, idan a Dawaki kake, dole ba za ka fara shan abinci ba sai ka je Kwanar Dawaki ko Daginawa. Ba wai kawai shikenan dan za ka yi tafiya, ka san za ka yi tafiya, shikenan kana gida kawai sai ka sa a dafa ma abinci sai ka ci ba. Ba haka ake ba. Ba za ka ci ba, ba za ka sha ba har sai ka ga yiwuwar tafiyar, ka tafi tafiyar, ka ma je ma Kwanar Dawaki. To saboda haka, to yanzu ne ka tabbatar da cewa matafi ne kai. To daga nan za ka fara a ƙasarin azumi. Saboda idan mutum ya sake ya yi haka da gangan fa, zai iya kai shi zuwa ga kafara ne. Shi sa nake maimaita wannan abun. Sannan abu na gaba shine rashin jinin haila da kuma nifasi. Idan mace tana yin jinin haila ko jinin nifasi, to ko ta yi azumin, azumin bai ba. Domin sharaɗi ne na ingancin azumi ya zama ba ta haila, ba ta nifasi. Kar mu manta muna karanta sharaɗan ingancin azumi. Sannan kada ya zama azumin zai cutar da kai. Idan mutum ya san cewa azumi zai cutar da shi idan ya yi, ba shi da lafiya ko yana da irin ƙaƙƙarfar ulcer nan da shauransu, sai ya zo ya yi azumin kuma ya cutun, to ko ya yi azumin ma dai bai ba. An gane ko? Sannan yake cewa abu na gaba shine wajibi ne mutum ya kasance azumin nan nasa ya yi niyya. Jiya mun yi magana akan niyya. Dole ne idan mutum ya niyya kuma ya zama ita kanta niyyar ta yi istimirari tun daga lokacin da ka ɗauki azumin har lokacin da za ka ajiye shi, kana da niyyar cewar azumi kake yi. Sannan Abu na gaba shine mutum ya bar dukkanin waɗannan mufaɗirat ɗin da muka karanta jiya, dukka basu, kowannen su ba sai an ce da wane da wane ba, da an karanta su jiya. Sannan kuma sharaɗi na 10, wannan ya keɓanci mutum ɗaya ne kawai. Sharaɗi na 10 shine wato kada ya kasance akwai wani azumi na wajibi a kanka. Wannan ya keɓanta ga mutumin da yake son zai yi azumin mustahabi ne. Misali, ana bin ki azumi guda uku, kuma sai ya zama kina so za ki azumi na mustahabi, to ko kin yi wannan azumin mustahabin bai ba. Saboda me? Saboda ana bin ki azumin wajibi. Mutumin da ake bin sa azumin wajibi, to idan yi azumin mustahabi, to azumin mustahabin bai ba. An fuskanta ai? To saboda haka wannan kenan. Sannan sai malam yake cewa wato azumi yana inganta ne ga wanda ya cika duk waɗannan sharuɗan da suka gabata. Don haka baya inganta azumin kafiri. Saboda haka, haka nan mahaukaci, mutumin da baya da hankali, azuminsa baya inganta. Haka nan wanda ya suma, azuminsa shi ma bai inganta ba. Haka nan mutumin da yake matafiyi, har ma azuminsa bai inganta ba. Haka nan mutumin matar da take haila ko nifasi, ita ma azuminta bai inganta ba. Haka nan mutumin da yin azumin zai sabbaba masa cutarwa, shi ma idan yi azumin, azumin bai inganta ba. Sannan haka nan mutumin da bai yi niyya ba, bai yi niyyar azumin ba, to shi ma azuminsa bai inganta ba. Haka nan wanda ya faɗa cikin waɗannan abubuwan da muka karanta jiya guda tara, shi ma azuminsa bai inganta ba. Haka nan azumin mutumin da ya yi wato azumin mustahabi, ya ce wala yasihu saumul mustahab mimman kana alaihi saumun wajibun. Wato baya inganta azumin mustahabi ga wanda ya zama a kansa akwai azumin wajibi. Idan ana bin ka azumin wajibi, to ko ka yi azumin mustahabi, to azumin naka bai ba. To a nan gurin ya yi ƙarin bayani, yake cewa yara falfitiyatin lawati akmalna tis'a sanawatin qamariya alal mashhur yajibu alaihinna sawm. Yake cewa mata, yara mata waɗanda suka kammala shekara 9 ta ƙamariya, kun gane ko? Kuma shekara 9 nan ta ƙamariya, an sha yin bayani duk shekara cewa wata shine ƙamariya. Wata 12 shekara ɗaya kenan, wata 12 shekara ɗaya kenan. Idan yarinyar ki ta kai wata, idan ta kai shekara 8 da wata 10, ba mukallafa ba ce. Idan ta kai shekara 8 da wata 11 da kwana 15, har yanzu ba mukallafa ba ce sai a wannan ranar. Shi isa idan mutum ya haihu da azumi, musamman idan da rana ne, to sai ya rubuta lokacin. Haka malamai suka ce, sai ka rubuta lokacin da ka haihu. Yanzu ƙarfe 12 ne, sai kai ta muraƙaba. Wannan lokacin na yi, yanzu ‘yarki ta zama mukallafa, sai ki kirawo ta, sai ki mata bayani. Daga nan to ke kar ki ƙara cin abinci, yanzu kin zama mukallafa daidai. An haife ki a Ramadan, misali 13 ga watan Ramadan, da misalin ƙarfe 1:30 na rana. Don haka yanzu gashi ƙarfe 1:30 na rana ta yi, don haka yanzu kin zama mukallafa. Saboda haka dole ne ya zama yanzu ba za ki ci gaba da ci da sha ba. Duk da cewar gashi dai azumin ba a rabin azumi, da safe ba ki da hurumin da za ki ce ba za ta ci abinci ba, ko tunda bata ƙara ba, amma lokaci na cika, to haka za ki ƙaƙura ta kame. An gane ko? Sannan baya halatta akan su wa'annan yaran da suka kai shekara 9, baya halatta su bar azumi li mujarradi su'uba aw da'afil badani. Mujarradin za su sha wuya, ai dama za a sha wuyar. Mutum ya tashi tun safe har magariba a ce ba zai ɗan ji wani abu ba, ai kaga dole mutum zai sha wuya. To mujarradin wai yaro zai sha wahala sai ya ce shikenan ba za a yi azumi ba. Kuma yawanci wani lokaci ko wani lokacin yaro zai iya, iyaye ne suke sa, za ki iya, ana ɗan shafa kan yaro, za ki iya, da yaro ya ce mm mm, sai ce shikenan ba za ta iya ba. Muna makaranta, wani mutum wai Sai yake ta yi wa wani malamin mu tambaya akan wannan yaron. Ashe shi yana da wata yarinya da baya son ta yi azumin nan. Duk ta inda ya bullo, malam to ko yarinyar kaza, sai ya ce ƙwarai kwa, to ko yarinyar kaza ce malam sai ta yi azumi, wai wayyo zakiya ta, wai ce haka za ka haƙura. Wallahi duk sanda kake wa zakiyar nan taka, haka za ta haƙura sai ka yi azumin nan. Mutane suna ta yin abun nan, kai ta bi kai ai ta faman abun nan, ai ta kalankuwa. Wasu har tambayoyi suke aikawa ƙasar waje akan wannan tambayar. Ka gani? Ya ce sai dai idan ya kasance azumin akwai cutarwa sosai a kansu, ko kuma akwai wahala kabira. Idan ya zama akwai wannan, jaza lahunnal iftar, ya halatta su sha azumi. Amma in dai babu wannan, kuma fa ka gane, ba fa kai ne zaka ce wa yaron fa wai zaki iya ba, a'a, ta tashi da azumin, ta tashi da azumin, ki dinga muraƙabarta, kina lura da ita, da kai wata da kawarta. Wani yaron idan ka ga ya raƙwarƙwashe ya shiga cikin damuwa, kai ba sai an ce da kai ba zai iya ba, da kanka sai ka zo ka ce kai, zo zo mu ɗan yi wani sirri, sai ki ɗan bata ruwa sai ta sha, ba za ta iya ba. An gane ai. To saboda haka wannan shine. Sai a tambayoyi yake cewa, wannan mai tambayar yana cewa ɗaya daga cikin ranakun shaharun Ramadan, saboda hare-haren shaiɗan, sai kawai na yi furuci akan cewar ni yanzu ba azumi, sai na yi furucin na ɓata azumi na, qarrartu ibdalis sawm, sai na yi furuci na ce ni ba azumi nake ba, ko kuma yanzu ni na ɗauke hannuna daga kan azumin. Walakin qabala an aquma bi ayyi amalin mubdilun lis-sawm, kafin na aikata wani abu da yake ɓata azumi, bayan na riga na yi furucin ni yanzu bana azumi, amma ban ci abinci ba, an gane, sai kuma na dawo da ikirari na, sai na ce kai kai, na dawo yanzu kuma azumi nake, ka gane ai. Sai ce to menene hukuncin wannan azumin na wannan ranar? To inda ya kasance al'amarin a tsakiyar azumi ne fa na wani Ramadan, to mene hukuncinsa? To a nan abin da mala yake cewa, a cikin inda zai kasance a cikin watan, idan mutum ya ɗauke hannunsa daga niyyar azumin Ramadan a tsakiyar azumi, ma'ana ya ɗauke hannunsa daga ci gaba da azuminsa, to azumin nasa ɓatacce ne. Fa saumuka baɗilun, azumin naka ya ɓaci. Sannan kuma wala yufidu qasadi saumi mujaddidan, ko da ka zama ka yanzu kana nufin bari in sake nufin wani azumin, to dai bai ba, ya lalace. An gane wannan gurin ko? Sannan yake cewa amma idan mutum ya kasance yana taraddudi fa, shi ma nan gurin fa yana ɓata azumi, ya kamata shi ma a lura sosai. Kana azumi sai ka kama taraddudi, in karya azumin nan nawa ko in ci gaba? Mun gane wannan? In yi ko in ci gaba? Kai, in ci gaba da azumin nan ne ko kuma dai kai? Ai an gane taraddudin ko? Mun ji nukuɗa ɗaya? Ko kuma himmatuwa kai da ka tsayu da wani aiki wanda yake ɓata azumi, shi ba taraddudi kai ba, amma kawai ganin ka akai ka ɗebo ruwa, ba wai mantawa kai ba, kawai za ka sha, sai kuma sai ka fasa. Ko kuma ka ɗauko funkaso za ka yi ko sai ka fasa. Ko kuma a'a, wani aikin da ka san yana ɓata azumi ne za ka aikata, ka himmatu kai wannan abun sai ka ɓata, sai ka fasa. To menene hukuncin waɗannan mutanen guda biyu? Shi wannan ikirari, shi wannan taraddudi yake ya ci gaba da azumin ko ya fasa. Shi kuma wannan wani abu ya ɗauko zai ci, sai kuma ya kai bari dai ya fasa. To menene hukuncin wanda ya wannan? An gane ko? To shine sai malam yake cewa a wannan surorin guda biyu da aka faɗa, ana shakkala azumin mutum a matsayin yayi a matakin farko, Amma sai Imam ya ce wal ahwadu wujuban al itmamu sawm summa qada'uhu. Haka nan, saboda haka abin da yake wajibi a kansa, akan wayannan mutanen, su cika azumin, sannan kuma sai sun rama shi. Dan da kayi taraddudi ko kuma kayi yunƙura ka ɗebo ruwa ka sha sai ka fasa, saboda haka sai ka cika azumin kuma sai ka rama. Kuma haka hukuncin yake idan mutum ya zama wato azumin ma na wajibi ne ayyananne, kamar azumin bakance, kamar kana da azumin bakance, sai kai wayannan abubuwan, kai yau in yi azumin nan na bakance ko in ci gaba da shi ko in fasa, ko kuma ka ɗebo abinci, to shi ma wannan azumin na bakance shi ma ya ɓaci. To shine sai malam yake cewa a matsala ta gaba, a tambaya ta gaba, yake cewa idan mukallafi ya farka daga baccinsa kafin alfijir, an gane ko, a watan Ramadan, a shaharu Ramadan, sai ya ga yayi mafarki, sannan sai ya sake komawa yayi bacci da nufin zai tashi kafin alfijir ya keto yayi wanka, sai bai farka ba har sai bayan rana ta fito. Da ranan nan ta fito, yanzu me ya faru da shi? Kaga mafarki yayi, da ya tashi maimakon yayi wanka sai ya sake kwantawa da nufin zai tashi kafin alfijir ya keto yayi wanka. To da ya kwanta ɗin nan sai bai tashi ba sai rana ta fito. To da ranar ta fito, maimakon ya maza yayi wanka, sai ya jinkirta yin wankan har sai da alfijir ya keto, sannan sai ya wanka, sai da zawali yake nan, azahar ta yi, sai wanka ya sallar azahar da la'asar. Sai yake cewa menene hukuncin wannan mai azumin? Kaga ai idan mutum ya yi mafarki ma ko da rana ne, azumin sa yana nan, amma zai gaggawar yin wanka. Kamar yadda wasu, abin da yasa na karanta wannan matsalar, wasu su da a gefe sun tambaye ni, shi yasa na ba bai dace ba a tsallake ta ba. To a irin wannan gurin wajibi ne mutum ya yi ƙara'i, ya rama azumi, wajibi ne ya rama, amma ahwadu istihbaban ya haɗa hadda kafara, saboda ai kaga akwai wani nau'i na rashin ɗa'a. Kai da ka samu kanka a wancan hali, kuma da ka tashi da safe, maimakon kai maza maza kai wankanka, sai kuma ka ƙi har sai da azahar ta yi, sannan kai wanka, kai sallar azahar, sannan kai la'asar. To saboda haka azuminka sai ka rama, sai ka rama. A bisa fatawa mustahabi kuma sai ka me, sai ka yi ma kafara, sai ka yi kafara. To a nan gurin sai yake cewa mace ce take yin tambaya akan cewa ta kasance tana da juna biyu tsawon shekaru guda biyu masu bibiyar juna, ma'ana duk shekara tana zuwa mata tana da ciki. An fuskanta ko? To saboda haka na gurin yake ne. Saboda haka sai ya zama ba ta da ikon da za ta yi azumi a wayannan shekarun. To shine sai take cewa amma yanzu gashi alhamdulillahi na samu lafiya kuma zan iya yin azumi. To menene hukunci na yanzu, tunda ana bi na wato ƙaba'i kuma na kamar shekara 2 kenan? An fuskanta? To shine sai Imam yake cewa inda ta bar azumin ne, inda za ta bar azumin watan Ramadana ne da uzuri na shari'a. Menene uzurin shari'a? Shine idan ya zama ba ta da lafiya ne, ko kuma ya zama ta yi tafiya ne, ko kuma ya zama azumin cutar da ita zai yi ne, shine wannan uzuri na shari'a. To wajibi ne kawai ramuwa za ta yi, ramuwa kawai za ta yi. An fuskanta ai? Amma idan da ya kasance uzurin nata na shan ruwan kawai shine tsoro take ji idan ta yi azumin, azumin zai cutar da wannan cikin ko kuma zai cutar da ma yaron gaba ɗaya. Idan ya zama ta sha ruwan ne saboda kada ya zama ya cutar da yaron da yake tare da ita ne, an fuskanta? Wannan dalilin ne ya sa ta sha ruwan. An fuskanta ko? To shine sai yake cewa za ta yi ramuwa, sannan kuma kowace rana za ta yi fidiya, za ta ciyar a wannan ranar. An gane ai? Saboda haka za ta ciyar.
Za ta rama azumi, sannan kuma za ta ciyar. Idan ya zama mutumin da ba shi da iko, bai samu ikon yin azumi a farko-farkon shekarunsa na takalifi ba, saboda raunin jikinsa da kuma rashin iko, ba zai iya ba, wajibi ne a kansa ya rama azumi kawai, ko kuma in ya rama zai yi kafara? To shine sai Imam ya ce idan mutum bai yi azumi ba saboda bai yi azumin ne ba saboda akwai cutuwa, idan ya zama babu cutuwa a kansa lokacin da yake farko-farkon yarintar tasa, azumin ba zai cutar da shi ba, sannan kuma sai ya sha da gangan, to a nan zai rama kuma dole ne ya kafara. Kaga ashe kenan, kamar yadda muka karanta bara, duk mutumin da ya tuna a tarihin rayuwarsa ya taɓa karya azumi, to kaga yanzu dole sai ya yi kafara kenan. In dai ka karya azumi, ka san lokacin da ka karya azumin nan, sai ka yi tunani sai ka karya azumi. Ka gani ko? Ko kin taɓa karyawa ne? To da alamun dai akwai waɗanda suka ɗan kareraya. Ka san da har azumin moɗa ne mutum zai sha, ka gane, mutum zai karya azumi. Wani lokacin ma za ka ga mutum gandardar da shi sai ya karya azumi, ko shi yaro ne, shi yaro ne ya karya azumi, saboda haka zai kafara. Wa amma law kana yukhafu al-marad min as-sawm fa alayhi al-qada faqat. Amma inda a ce tsoron cutarwa ne ta sa ya sha, to zai rama ne kawai. Amma haka kawai dan ka ji wai yau ana rana, yau tsabar rana aka ji ana, kuma wai sai kake ganin kai yanzu yaro ne, dan haka kawai bari ka shiga ɗaki ka ɗan sha kaɗan, ko ka cinye wata guntuwar gurasa ka fito. To in ka san a tarihin rayuwarka ka taɓa yin haka, to sai ka yi lissafi, sai a san yadda za a yi, sai a rama, a yi kafara. Ko ba haka ba? Sai a yi kafara. To shi ma wannan na kusa da ƙarshe yake cewa, kuna ji na? Kuna ji? Ya ce idan likita ya baka labari ya ce da kai azumi zai cutar da kai, likita ne ya ce da kai azumi zai cutar da kai, sai ya zama sai ka daina azumin kwata-kwata, ka ci gaba da azuminka kawai. Kai yanzu likita ya baka fatawa akan cewa azumi zai cutar da kai, saboda haka bisa dogaranka da wannan fatawar ta likita, shikenan sai ka daina yin azumi gaba ɗaya. To shine sai malam ya ce ba da iddati sanawat anna sawma lam, wato bayan illa annahu alima ba'da iddati sanawat, sai dai sai yanzu daga baya ka samu yaƙini akan bayan wasu adadi na shekaru, sai ka samu tabbas akan cewa azumin nan fa ba zai cutar da kai ba. Wa anna ɗabiba qad aqda, cewa likitan nan fa kuskure ne. Ta yauce hanya ka gano cewa zaka iya azumi? Kai likita ya ce da kai ba za ka iya ba, kai kuma shikenan sai ka zama kana ta shan ruwa. Ran nan kawai sai wani dalili ya afka ka cikin rashin samun abincin da zaka ci da ruwan da zaka sha. Kaga tun safe baka ci abinci ba, har rana, har azahar, har la'asar, har magariba, kuma ka ji ka rangangan. Yanzu wannan abin yana tabbatar maka da cewar inda azumi ne ma zai iya ko zai ba? Zai iyo. Sai ka ce kai, ashe likitan nan zan fa iya azumi ashe. Yanzu ya tabbatar maka da cewa likita kuskure yayi ko ba kuskure yayi ba? To yanzu menene hukuncin azuminka? Wajibi ne a kansa yayi kafara, yayi ƙaza'i da kafara ko kuwa? To a nan gurin abin da Imam ya ce shine, idan ya zamana sakamakon wato jin wannan tsoron, sakamakon jin tsoron afkawa cikin cutuwa ne ya zama shi wannan likitan ya baka wannan fatawar, kuma dole ne shi wannan likitan ya zama ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Dole ne likitan ya zama haziki ne kuma amini ne shi.
Wanda za ka karɓi fatawarsa. Amma idan ya zama likitan ba likita, yanzu misali, yanzu a nan idan muna so mu tambayi lafiya, wa za mu tambaya? Haruna. Ba wa'annan masu fararen hijabin ba. Ko yanzu inda ɗan wannan Isma zai zo ya ce da kai shikenan ba za ka iya azumi ba, sai ke zama ba ka yin azumin, da an tambaye ka ce wani ɗan Isma ne ya ce. Kamata ya a ce malamin ɗan Isma ne ya ce da kai. To, an gane ai, kamata ya a ce likita ne ƙwararre ya ce da kai, kuma dole ne ya zama shi wannan likitan ya zama haziki ne, ya za kuma amintacce. An gane ai, abin da ake nufi da haziki a nan ƙwararre, ya san abin da ike yi. Sannan kuma amintacce, kuma ka san shi cewa mumini ne, ba zai cutar da kai ba. Sai ya zama sakamakon fatawar tasa sai ya zama baka yi azumin ba har zuwa lokacin da ka gano kuskure. To yanzu dai wajibi ne a kanka sai ka rama, ba za ka yi kafara ba. Amma idan ya zama likitan bai cika waɗannan sharuɗan ba fa, to fa dole sai ka yi me? Sai ka yi ƙaza'i, sannan kuma sai ka yi kafara. Saboda haka fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ya zama wanda zai baka fatawar ya zama ya san abin da yake yi. An gane ko? Yawa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على محمد وآل محمد. To bayan jiya mun ƙarasa kammala faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah yake mana bayani akan abin da ya shafi Annabi Adamu alaihi salam da kuma wani abu da ya faru da Iblis. To sai muka ci gaba da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fa imma ya'tiyannakum minni hudan, sai Allah ya ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa duk wanda ya bi shiriyar Ubangiji to ba su da tsoro kuma ba su da baƙin ciki. To a nan kafin nan, me ake nufi da shiriya? Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wanda duk ya bi shiriya to ba su da baƙin ciki, ba wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, kuma wala hum yahzanun, kuma babu baƙin ciki, ba su da baƙin ciki. To menene shiriya ɗin kafin mu ci gaba? To shine yake cewa abin da ake nufi da shiriya shine yin imani da annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da kuma littattafan da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar, to a yi imani da su, a kuma shiriya da shiriyar da ta zo a cikinsu, ta yanda menene za a gasgata dukkanin abin da annabawan suka zo da shi da littattafan da Allah ta'ala ya saukarwa da annabawan. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma shine wato aikata dukkanin umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar a cikin wannan littafin da shiryar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Bayan an sadar da umarnin Allah, sannan kuma a nisanci duk abin da Allah ta'ala ya hana. Wannan shine idan mutum ya haka shine faman tabi'a hudaya, ya bi shiriyar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Idan mutum ya bi shiriya Allah subhanahu wata'ala, sai ya ce fala khawfun, wa inda duk suka bi wannan shiriyar, sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu kuma babu bakin ciki a kansu. To kenan duk lokacin da kaga al'umma sun zama suna fuskantar tsoro, suna fuskantar baƙin ciki, wannan abin sakamakon ayyukansu ne ya janyo haka. Ya ce kuma a cikin wannan ayar, a wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wanda duk ya bi shiriyata to ba zai ɓata ba kuma ba zai tsiyatu ba. To a nan gurin sai ya zama wannan ayar an rattaba ta akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine Kore tsoro da baƙin ciki, kore tsoro da baƙin ciki, domin ayar cewa ta fala khawfun alaihim, sai ya ƙara kawo wata laɗin manfiya, sai ce wala hum yahzanun. Allah Maɗaukakin Sarki ya kore tsoro da baƙin ciki ga waɗanda suka bi shiriya. Kenan duk mutumin da ya bi shiriya ta gaskiya, to ba zai yi baƙin ciki ba, sannan kuma ba zai ji tsoro ba. An fuskanta ai? To menene bambanci tsakanin baƙin ciki da tsoro? Sai ke cewa shi idan baƙin ciki ya faru, sai baƙin ciki ya faru sannan tsoro yake afkuwa. Sai ce to dukkaninsu Allah Maɗaukakin Sarki ya kore su ga wanda ya bi shiryarsa. Dukkaninsu Allah ya kore su ga wanda ya bi shiryarsa. Idan ku aka kore baƙin ciki da tsoro, menene zai faru? Menene zai faru da al'ummar da Allah Ta'ala ya cire, ya kore mata baƙin ciki da tsoro? Ya ce hasala ziddihima. Saboda haka sai kishiyar baƙin ciki da tsoro ya faru kuma. Menene akasinsu? Ya ce wa huwal amnu tam, shine aminci, cikakken aminci. Sai mutane su rayu a cikin cikakken aminci. Wa kadhalika nafai dalali wa shiqa, hakanan kore bata da kuma rashin arziki ga wanda ya bi shari'ar Ubangiji. Idan mutum Allah Ta'ala ya kore masa wato ɓata da tsiyatuwa, yanzu menene zai tabbata a tare da shi? Shine shiriya da arziki. Wanda ko Allah Ta'ala ya bashi wannan, so sai ya samu aminci na duniya da lahira, sai ya samu aminci na duniya da lahira. An fuskanta ai? Sakamakon Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauke masa wato rashin arziki da rashin ɓata. To akasinsu shine arziki kuma da shirya ga duk wanda ya bi wannan wato shiryar Ubangiji, kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato Allah zai ba su aminci da arziki na duniya da na lahira. Arziki na duniya da na lahira Allah zai ba su. Da wannan malam yake ƙara cewa idan ka kalli rayuwa da irin yanda abubuwa suke faruwa, menene ya janyo wannan abun? Rashin bin haƙiƙanin shiriya ne. Domin Allah Ta'ala ya faɗa, kuma Allah ba zai maka ƙarya ba. Allah sai da ya ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuma da baƙin cikin nan da tsoron nan, su ai suke surutu ne? Da baƙin cikin nan da tsoron nan duk ba za a same shi ba a duniyan nan. Saboda haka sai Allah Ta'ala ya ba su arziki na duniya da lahira, sai a kore musu dukkanin abin ƙi. Saboda haka wantafi anhum kullu makruhun min alkhawfi wal huzn wad dalal was shiqa. Sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kore musu dukkanin tsoro da baƙin ciki da ɓata da rashin arziki. To idan Allah ya kore maka wannan, aka ce yanzu rayuwa an kore abin ƙi da tsoro da baƙin ciki da ɓata da rashin arziki, to duk abin da mutum yake buƙata yanzu sai ya same shi. Fa hasala lahul marghub. Saboda haka sai ya zama duk abin da kake buƙata kuma yanzu zaka same shi. Kamar yadda Allah yake faɗa a wata ayar, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akaznahum bima kanu yaksibun. Inda a ce ahlul qura za su yi imani su ji tsoron Allah, to da Allah ya buɗe ƙofofin sama da na ƙasa. Kenan Allah maɗaukakin, ai an yi lokacin da Allah Ta'ala ke sako wa mutane abinci daga sama, kaɓaki darɓa daga sama, sai Allah Subhanahu Ta'ala ya sako wa mutane. To amma sakamakon me? Sakamakon ayyukan mutane sai ya zama mutane wannan abun ya faru. Kamar yadda muka karanta, Allah yana da ƙa'ida. Allah a koda wanne lokaci yana kwararo alkhairi ne a duniya ga bayinsa, saboda ya girmama ɗan adam. Shi yasa ma ya gaya maka, ya ce wa laqad karramna bani adama. Amma duk lokacin da ɗan adam ko mala'ika ya aikata wani aiki, to sai sakamakon wannan aikin nasa, to sai Allah Ta'ala ya saukar da wani hijabi, sai Allah ya ɗauke wani ni'ima ta sa a duniyan nan.
In dai an yi laifi guda ɗaya, to sai Allah ya ɗauke ni'ima ɗaya. Shi yasa kaga hatta mala'iku da suka yi wa Allah tambaya, sai Allah ya toshe musu idanuwansu daga ganin wato ƙudurar Ubangiji. Da suna ganin hasken Ubangiji, wa'annan mala'ikun guda biyu da suka ce wa Allah, dan me Allah zai sa ɗan adam a bayan ƙasa a matsayin halifa bayan suna zubar da jini kuma za su yi fasadi? Kaga ai tambaya suka yi wa Allah. Shi kuma Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah, saboda Allah maɗaukakin sarki shine wato madarar adalci, madarar adali. Don haka ba zai karɓi kai mai tambaya ba. An gane ai. To sai da Allah ya yi masu wannan. To idan Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke duk wani abin ƙi na khawf da huzunu da balal da shiƙa, to fa hasala lahul marghub, sai ya zama duk wani abu da mutum yake so, da sai ya zama duk abin da mutum yake so a duniya za a samu. Duk wani abu da kake ragabarsa a duniya kake so, to sai ka samu. Sakamakon me? Bin shari'a. Shi yasa Allah ce faman tabi a hudaya. Sakamakon bin wannan shari'a, to duk abin da mutum yake so a duniya zai gamu da wannan. Sannan kuma sai kuma a tunkuɗe maka maro abin duk da baka gudu. Da duniya sai ta zama ba wani abu da ake gudunsa, duk wani abun tsoro babu, duk wani abun da ake so kuma sai a samu. Babu abin da ya fi bin shirya fa. Duk abin da ake so a duniya za a samu sakamakon bin shirya. Duk abin da ba a so ya same ka, to kuma wannan abun to ba za ka same, ba zai faru ba. Saboda me? Saboda bin shiryar Ubangiji maɗaukakin sarki da aka bi. Saboda haka malam ya ce haka za aka mallam ya tabi'i hazihi mallam ya tabi hudahu, haka akasin hakan zai kasance wanda kuma bai bi shiriyar Ubangiji ba. Kar mu manta muna magana kan a faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi wanda ya sami shiriya, mun ji abin da zai faru da shi: babu bakin ciki, ba abin da zai tsorata ka, kuma duk abin da kake so zaka samu, kuma duk abin da baka so ba zai same ka ba. Sakamakon bin me? Sakamakon bin shiriyar Ubangiji. To kuma wanda bai bi shiriyar Ubangijin ba fa, to sai ce haka akasin haka kuma zai faru da shi. Yanzu kenan idan muka hukunta kanmu a rayuwar duniyar nan da muke a Najeriya, duk wayannan abubuwan babu su? Akwai tsoro ko babu? Akwai tsoro ko babu? Akwai baƙin ciki ko babu? To ina shiriyar kenan? Kenan dole akwai sake kenan ko? Dole akwai sake, tunda akwai tsoro in dai duniya ce. Na karanta mana cewa lokacin da Annabi Adamu alaihi salam, Ƙabila ya kashe Habila, baya nan, Annabi Adamu baya nan, amma ba waya aka yi masa ba, kawai duniyar ya ga ta canja, guguwar iska ya gani mai ƙura ce, wani abu ya faru. Dole wani abu ya faru kawai a duniya, dole wani abu ya faru. To shi isa yanzu sai kaga sakamakon rashin bin shiriya sai ya zama komai abin tsoro na faruwa, abin da ake so kuma ba a samu. Duk nan ba wanda zai ce abin da yake so shi yake samu, ko ba haka ba ne? Abu ba zai iya ba. Ba yanda za a yi ka ce wai abin da kake so shi kake samu, ba yanda za a yi. To me janyo wannan? Rashin haƙiƙanin bin shiriya ta Ubangiji maɗaukakin sarki. Ya ce to duk wanda ya kafirce, ya ce akasin haka zai samu. Wa kaza bihi wa kaza bi ayati, duk wanda ya kafirce Ubangiji kuma ya ƙaryata ayoyin Ubangiji, to akasin wayannan abubuwan da aka faɗa zai faru da shi. Saboda haka shine Allah ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne wato ma'abota wuta, kuma za su kasance masu dawwama a cikin ta. Me ake nufi da dawwama a cikin wuta ne? La yukhrajuna minha, ba za a fita ba, kwata-kwata ba za a fita ba. Dan wuta in ban da bal, wato dan wuta idan aka bar shi da baƙin ciki, zunzurutun baƙin ciki, ka fahimta ko, ya ishe shi. Dan aljanna kullum a farin ciki yake, komai nasa a farin ciki yake. Ba a yi wani mutum da ake tarerayarsa a duniya irin ɗan aljanna ba, da shagwaba da duk wani abu da ka sani. Misali, a aljanna ne za ka ɗauko lemo, Lemo ka tsinko za ka sha, sai zuciyarka ta raya maka cewa ina son ayaba. To ka je ka tsinko ayaba, an ɓata ma lokaci, an ɗan wahalar da kai. Wannan lemon shine zai komo ayabar, saboda kar a ɓata ma lokaci. Da zuciyarka ta ji ayaba kake so, kawai sai ka kana shan ayaban nan, sai ka ji cewar yanzu kuma abarba, sai kawai ya zama abarba, kankana. Amma kaga kai da azumi ka zo ka ebo ƙaton tire da kankana da ayaba da gwanda, wai kai gani kake ɗan gata ne ko? Ko ai ina kowanne in ka gama shanye shi sai ka miƙa hannu ka ɗauko ɗayan, ai ka sha wahala. Ba haka ake aljanna ba. Ina, ai a aljanna tarere ka ake, alaga ta malam, ka fuskanta ai. To shi kuma ɗan wata matsalar, tunda muna magana ne ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, shi yayin da ya nemi taimako ma, to gwanda ma bai nemi taimakon ba. Wa in yastaghithu, duk abin da ka nemi, idan suka buƙaci a shayar da su ma, to abin da za a shayar da su ɗin ma sai sun kwambace, gwanda ma ba su nemi taimakon ba. Idan ɗan wuta a wanada ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, a lokacin da suka yi wa Maliku wannan tambayar cewa Ubangijinka ya, ma'ana a taƙaice dai kawai mu a kashe mu mun gaba ɗaya, ba su san cewa za su dawwama a wuta ba. Sai ya gaya musu maganar da ta fi muni akan halin da suke ciki a da. Sai ya gaya musu wannan, sai ya ce qala innakum menene makisun, a cikinta za ku dawwama, a cikinta za ku dawwama. Suna roƙon su a kashe su ma mana, duk su ƙare, duk su zama sun mutu. Sai ya ce qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqq walakinna aksarakum bil haqqi menene karihun. Sai Allah ya fito a nan gurin kuma sai aka nuna maka me? Aka nuna maka alamomi da siffofin 'yan wuta. Haka gaskiya ta zo muku, gaskiya ta zo muku, kuma sai ya zama me? Sai ya zama aksarakum, mafi yawancin ku dangane da gaskiya kinta kuke. Mafi yawancin ku ba kwa son gaskiya. Saboda haka ɗan wuta idan ya ji baƙin ciki, to baƙin cikin da zai ƙara shiga ciki ya fi wanda ya go baya. Kamar yadda ɗan aljanna idan yana cikin farin ciki, to farin cikin da zai ƙara shiga to ya fi wancan kuma daɗi, shi wannan farin ciki ɗin kuma. Haka ɗan farihina bima atahumullahu min fadlihi, ko da wanne lokaci 'yan aljanna suna ta yin farin ciki ne, suna ta yin farin ciki ne, suna ta jin daɗi. Saboda haka shine sai yake cewa me? Sai yake cewa babu harisawa ne mata da za su ɗan ɗauki matakin da ya dace. An fuskanta ai. Saboda haka sai yake cewa almulazimuna laha, wato su 'yan wuta ba za su fita ba, kuma sannan suna wato lazamta ta, ko da wanne lokaci suna cikinta, ko da wanne lokaci suna cikinta. Ya Fatima tuza abin ya faɗi. To sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To saboda haka su ‘yan wuta ba za su fita daga cikinta ba. Bayan ba za su fita daga cikinta ba, da Allah yake cewa ula'ika ashabun nari hum fiha khaliduna, bayan ba za su fita ba, sannan kuma wala yufattaru anhumul azab wala hum yunsarun, ba za a ɗauke musu azabar ba, sannan kuma ba za a taimake su ba. Duk abin da suke buƙata na taimako ba za a yi musu ba, azabar kuma ba za a ɗauke ba. Ka kwatanta kanka yanzu misali, idan aka ɗora maka garwashi, garwashi aka ɗora ma aka, kuma sai aka ce ba za a ɗauke ba, ba za a ɗauke ma ba, kawai an ɗora ma garwashi aka, kuma ba za a ɗauke maka ba, aka ce ba za a ɗauke wannan abun ba, sannan kuma babu wanda zai taimake ka, wala hum yunsaruna, ko ba za a taimake su ba. Za su ji kishirwa, ba za a ba su kishirwa, ba za a ba su ba.
Ruwan ba. Za su ji yunwa, ba za a ba su abincin ba. Za su gaji, ba za a ba su inda za su huta ba. Sannan kuma duk ba wannan abin ne fi komai baƙin ciki a wajen ɗan wuta ba, irin a ce yanzu shi ɗin nan Ubangijin da ya halicce shi yana yin fushi da shi. Babu azabar da ta fice gazabullah, fushin Ubangiji. Kamar yadda shi ma 'yan aljanna babu daɗin da ya wuce yardar Allah. Yardar Allah ta fi komai daɗi. A ce yanzu kai ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai, to babu abin da ya fi wannan daɗi. To saboda haka 'yan wuta ba za a fitar da su ba, sannan kuma ba za a ɗauke musu azaba ba, sannan kuma ba za a abin nan ɗinsu ba. Yake cewa kuma wayannan ayoyin yana so ya karkare. Mai tafsiri yake cewa wayannan ayoyin fa suna aiki ne akan mutum da aljan. Wa ma khalaqana sa'oki, Allah ta'ala yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me liya'budun. Da mutum da aljan, duk wanda bai bi shiriyar Ubangiji ba, haka ne zai faru da shi. Idan aljani ma ya bi, yana aljanna. Malamai suka ce idan aljanai sun shiga aljanna, za a samu akasi tsakanin mu da su. A aljanna za mu iya ganin su, su ba sa ganin mu, kamar yadda yanzu muke suke ganin mu ba ma ganin su. Saboda haka da mutum da aljan, duk wanda bai bi shiriyar Ubangiji ba, to wannan abin da aka faɗa na idan aljani ya bi shiriyar Ubangiji, to zai samu wancan. Idan kuma ya kauce wa shiriyar Ubangiji, to wayannan abubuwan da aka karanta shine abin da zai faru da shi. An fuskanta ai. Hakanan da mutum da aljan za su iya zama ahalin sa'ada ko ahalin shaƙawa. An fuskanta ai. To shine za a iya musu sakamako kuma za a yi musu azaba. Idan sun bi shiriyar Allah, Allah maɗaukakin sarki zai musu wannan. Idan sun kauce wa shiriyar Ubangiji, Allah maɗaukakin sarki zai musu wannan. To bayan nan shine Allah ya ce hum fiha khalidun, wato suna masu dawwama a cikinta. A haka mutum zai tabbata. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya kammala da wannan ayar, sai aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'imar da Allah maɗaukakin sarki yayi a kanku, ku cika alƙawarin da kuka yi. Allah maɗaukakin sarki shi ma sai ya cika muku alƙawari. Lalle ga Ubangiji ne za a koma baki ɗaya. To abin da ake nufi da Isra'il a nan shine Annabi Yaqub. Kuma Allah maɗaukakin sarki, idan ka ji an ce Isra'ila, to ana nufin Yaqub, ‘'ya'yan Yaqub.